أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 7 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Shi ma bakwai ne ko? To mu je dai. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alqur'ani ya cece mu a duniya, cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Baqara, aya ta 66 ne ko? 26, kamar yadda Malam Idris zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Sai ya ce mana:
وما يضل به إلا الفاسقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari a cikin misalai da yake wa ‘'ya'yan Adam. Ya ce, Inna Allah, lalle Allah, la yastahayi, baya jin kunyan, baya jin nauyin an yadriba mathalan, ya buga misali, ma itaqidil qillati. Ko yaya misalin yake, ƙanƙanin abu ne ko babba, Allah zai buga misali da shi. Ba'udatan, kaman sauro, kudan sauro. Fama fauqaha, ko abin da yake sama da kudan sauro, kaman kuda, wato gizo-gizo, irin waɗannan duka Allah ya buga misali da su a Alƙur'ani. Allah ya ce fa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, suna sane da kuma sun tabbatar har a jinin jikinsu, annahul haqqu min rabbihim, wannan misali gaskiya ne daga ubangijinsu. Allah yakan kawo annan misalai don ya ja hankalin mutane, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, suka sun ba'a musu gwaninta, fa yaquluna, suna cewa ma za arada Allah, mi Allah yake nufi, bi hadha mathalan, da irin wannan misali, ya ɗauki kamar sauro yayi misali da shi. Ha, kaifa yastahi dhikra shay'i alladhi law ijtama'a al-jinn wal insu ala takhliqihi lan yastati'u abadan. Ya Allah zai ji kunyan ko nauyin ambaton abu don kankantansa wajen buga misali, wanda komi kankantansa da aljanu da mutane za su taru akan su halitta wannan abu, har abada ba za su iya ba. Yo, ashe Allah sai ya yi tahaddi da shi, in za su iya su yi. Don haka kafirai suke ta mamakin Allah. Allah ya ce yudillu bihi kathiran. Wannan misali da Allah ya buga yana ɓadda mutane da yawa a ciki wanda ba su yi imani ba. Wa yahdi bihi kathiran, yana shiryar da mutane da yawa su gamsu da misalin Allah, mummune mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wa ma yudillu bihi, babu wanda Allah yake batarwa da waɗannan misalai su kasa gane shi, illa alfasiqina, sai fasikai, alkharijina an da'atillahi, wato sai fasikai kenan. Illa adatu hasrin ne, alfasiqina sune maf'ulun bihi mansubun bil ya'i li annahu jam'u mudhakkarun salim, wato shine maf'ulin din sa. Yace mana:
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Yace:
أولئك هم الخاسرون.
Su wane ne almallazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah? Su wane ne alfasiqina? Duk kamfanin su ɗaya ne. Alfasiqina ala wadanil fa'ilina ala wadanil kafirina. Alladhina sune wa'anda yanquduna, suke warware ahadallahi, alqawarin Allah. Sun kulla alƙawari in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo a ƙarshen zamani za su yi imani da shi, to sun warware. In ji Allah, min ba'di mithaqihi, bayan kulla wannan alƙawari, wa yaqta'una, kuma suna yanke ma amara Allah bihi, abinda Allah ya yi umarni da shi, ayyusala, a riƙa sadar da shi, aikin alheri, aikin zumunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yufsiduna fil ardi, suna ta barna a bayan ƙasa, kullum aikin su barna ne. Wato suna kushe Annabi Muhammadu, suna kushe musulunci, suna kushe wato muminai, in ji Allah. Ula'ika, irin waɗancan mutane masu mummunan siffan nan dai, humul khasiruna, su ne masu hasara, alladhina khasiru dunya wal akhirati, waɗanda suka yi asaran duniya, waɗanda suka yi asaran lahira. Sai ya ce mana:
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم.
Ya ce mana:
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Kaifa taƙaƙa ma, kaifa taƙaƙa, inji Allah da kansa yake tambayan nan, ala wajhi ta'ajibi, akan abun mamakin da suka bayar. Taƙaƙa ma takfuruna billahi, ku ɗayan Adamu za ku kafurce wa Allah, wa kuntum, alhali kun kasance, amwatan, matattu, inda tun ba ku ba Annabi Adamu ma ina kuke? To kuma koda an zo maniyin ku a cikin cikunan uwayenku dai ina kuke? Ashe a mace kuke. A irin wannan hali, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, fa ahayakum, Allah Ubangiji ya rayar da ku, yayyo babanku Adamu, aka zo aka samu cikunan ku a cikin cikunan uwayenku, aka yi ta haifo ku, aka yi ta rayar da ku, in ji Allah. To da wannan aiki da Allah yake mamaki, kuma bayan yayi kuma yaya kuke kafirce masa? Thumma, sannan, yumitukum, zai kashe ku, wato ila inqita'i ajalikum, lokacin da ajalinku ya kare. Thumma, sannan, yuhyikum, ay ba'dal mauti, sannan kuma zai rayar da ku bayan mutuwanku, shine tashin kiyama. Thumma, sannan, ilaihi, zuwa ga Allah ne in an tada ku, turja'una, za a juyar da ku, fa yujazikum bi a'malikum, ya saka muku da ayyukan da kuka yi. Ɗan uwa musulmi, ashe Allah yana mamaki ma kafirce masa da akai. Yace mana:
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
Na'am.
وهو بكل شيء عليم.
Huwa, ta yaya za ku kafirce masa dai har yanzu yake tambaya. Huwa allazi, shine fa wanda khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya halitta muku kaf abin da yake bayan ƙasa. A zo a tantance abin da ba shine Allah ya yi shi ba. Babu malam. Lissafi ma kawai yayi wuya, inji Allah, dukka kawai abin da yake bayan ƙasa. Jami'an kwata ya kawo takidi. Sun mastawa, bayan ya halitta muku ƙasa da abin da ke cikinta da amfanin da za ku yi, sun mastawa ila sama'i, sannan sai ya nufi zuwa halitta sama. Ya tafi ya halitta su, fasawwahun da sai ya daidaita su, saba'a samawatin, sammai guda bakwai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya shimfiɗa mulkinsa. A yanda ya halicci ƙasa, ya halicci sammai guda bakwai, ya shimfiɗa mulkinsa yana kallon ko ina, wa huwa bi kulli shay'in, game da dukkan komi na halittan ku da abubuwan da ke gudana, alimun, Allah masani ne akai. Sai ya ce mana:
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Sai ya ce:
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am. Ya ce:
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Qur'ani bayan ya mana wa'azi, sannan kuma yanzu zai ba mu tarihin yadda aka yi Annabi Adamu alaihi salam. Shine kakan duniya gaba ɗaya, shine mutum na farko a duniya. Inda halittan Allah ne. Yan uwa musulmi, amma mala'iku suna gaba da shi, Iblis yana gaba da shi. Waɗannan duka Wato an halicce su, an yi su kafin zuwan Annabi Adamu alaihi salam. Nabi Adamu ya same su a duniyar nan. Wa idh Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama zarfun lima ba min zamani, annabi ka tunatar da su abin da ya wuce dogon lokaci. Qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ni Allah, mala'iku, ja'ilun fil ardi khalifa, zan halitta halifa kuma in sanya ta fil ardi a bayan ƙasa, khalifatan, ta zama min khalifa, allati tunaffizu amran lahi, wanda za ta riƙa zantar da umurnin Allah. Ma Allah ya faɗa wa mala'iku wannan labari. Qalu, mala'iku suka ce wa Allah, Allah ataj'alu fiha, yaya zaka halitta kuma ka sanya a cikin wannan ƙasar, ka sa man yufsidu fiha, wanda zai tabarna a cikinta? Wala malam, kun ji mala'iku. Kuma lokacin ba a yi Annabi Adamu ba, yanzu dai ake tattalin za a gina shi da halitta shi. Amma ku ji mala'iku abin da suka faɗa a kansa. Wa yasfiku dima'a, kuma zai zo ya ta zubar da jini, su ta kashe juna. In sai a lissafi a gani, barnan ce ba a yi ko kashe juna ne ba a yi, yan kwa musulmi. Wani hannu Allah ya ce, mala'iku suka ce, yaya za ka yi irin wannan halitta kasa a bayan ƙasa mai irin wannan? Wani hannu ga mu mala'iku muna tare da kai tuntuni, nusabbihu bihamdika, muna maka tasbihi, muna gode maka, subhanallahi walhamdulillahi kullum, wa nuqaddisu laka, kuna muna tsarkake ka daga dukkan naƙasa. Duk iya muƙamin da kake buƙata mun baka shi Allah. Yaya za ka kawo irin wancan halitta mai irin wannan hali? Malam, ku ji abin da mala'iku suka faɗa akan mu. Qala, sai Allah ya ce wa mala'iku, a'a, inni ni Allah a'lamu, na fi ku sanin abun da ke zuwa ya dawo, na fi ku sanin dalilin da zan halicci wannan halifa an ɗora ta a bayan ƙasa, ma la ta'lamun, abun da ku ba ku sanin sa. Wato kamar ya ce ku dai biyo ni a baya ku gani. Yace
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa allama Adama al-asma'a, Allah sai ya sanar da Annabi Adamu al-asma'a, sunan naki. Ya kawo taki da suke kullaha, duka, da muwa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Duk abin da ya bullo a bayan duniya, Annabi Adamu yana sane da shi. Ko da nan gaba ne abin zai zo. Duk abin da ake da shi na alatu a bayan duniyan nan, Allah ya halicce su, Allah ya karantar da Annabi Adamu duk abin da ɗan adam yake amfani da shi, yake cin abinci, to sai da Allah ya sanar Annabi Adamu. Daga wuka zuwa lauje zuwa gatari zuwa fatanyar noma zuwa garma zuwa duk abin da ake ɗan adam ne zai yi ƙoƙari ya nemi abinci da shi ya ci, kuma zai amfani da shi, to sai da Allah ya sanar Annabi Adamu. Mala'iku ba sa noma, mala'iku ba sa faskare, mala'iku ba sa aure, mala'iku ba abin da suke yi abin da ɗan adam suke yi, ɗan uwa musulmi. Nasu daban, namu daban. Sun nan bayan Annabi Adamu an karantar da shi abin da ya sani da abin da ‘ya'yansa za su zo su yi amfani da shi, a rabahun, sai Allah ya juyo da sunayen alal mala'ikati, akan mala'iku. Faƙala, sai ya ce, mala'iku suka ce na'a, an bi'uni, ku zo ku bani labari, bi asma'i ha'ula, da sunan nakin abubuwan nan, ku zo ku ƙirga min shi ɗaya bayan ɗaya, kuma ku faɗi abin da ake yi da shi. Malam, mala'iku ba su sani ba, ba su san shi ba ma, balle su san abin da ake yi da shi kwata kwata. Malam, kaji tahaddi wajen Allah in yana so ya yi abu, ya ce in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya ne, alama ta kuluna, akan abin da kuke faɗa, kuka fi cancantar ƙasa ku. Sai suka ce
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
ya ce qalu, mala'iku suka ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kaman kalman farko su ce Allah mun tuba. Eh, kware da gaske, ai su masa shi, mun tuba, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, la ilma lana, ai mu ba mu da wani sani, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. To ya sanar da su wannan? A sun jahilce wannan abun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala'iku suka ce innaka, lalle kai Allah, anta, kai ne al-alimu, Wanda ya san komi, alhakimu, guni ga tsara dokokinsa. Mu dai yanzu mun tuba, Allah ilmi yana gare ka. Yace
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Yace
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون
Na'am.
وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ya ce mala'iku ba ku sani ba su sani ba, ba ku san abin ba, ba ku san abin da ake suka ce ƙwarai da gaske. Kada sai Allah ya ce ya Adamu, ya kai Adamu, an bi'ihum bi asma'ihim. Wato kaman ana shatin din abun ne. A wani gunti ne fa an halicci Annabi Adamu. Yanzu ana magana da shi. Ayoyin daban can da suka nuna an yi shi da kaza da kaza da kaza duk sun gabata. Wato kaman akwai at-taqdim wa at-ta'khir a Alqur'ani. Ba dole ne surorin ayoyin da suke suratul Baqara su ne na farko ba. A'a, zaka samu su a nasi sun riga su sauka. Don kun ga ba a yi magana an ɗebi ƙasa amulmula shi kaman kasko ana kaza kaza har aka yi shi ba a nan. Don haka ga an yi shatin abun kenan, yan uwa musulmi. To shikenan dai Allah ya ce ya Adamu, ya kai Adamu, an bi'ikum, zo ka ba mala'iku labari bi asma'ihim, da sunan nakin wa'annan, kowanne ka ce wannan sunansa kaza, fatanya ce ana noma da ita. Ka zo ka ba su labarin wannan abu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Annabi Adamu ya ba mala'iku labarin waɗannan kayayyaki da abun da suke yi, mala'iku suka yi tsif, ba su da ilimi. Wato ana son komai za ka yi ka kawo dalilin da zai danne abun da kake so ka yi, ba garangada kawai ba. Idan Allah bai yi wa Annabi Adamu haka ba, kuma ya zo ya yi wannan abun ya saba mala'ikun, to ai bai ba su abin nan ba, bai ba su dalili ba. To don haka ake so komai za ka yi ka ba da dalilin yadda abin zai kasance. Don haka sai ya ce musu ga lokacin da ya ba su labari, kala sai Allah ya ce alam aqul lakum, ku mala'iku, ai a sama ya ce musu wato ni na fi ku sanin abin da yake gudana. Ya ce alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni ni Allah a'lamu ghaibas samawati, na fi kowa sanin abin da ke koyi a cikin samai wal ardi da ƙasa ba. Ban gaya muku wa a'lamu kuma ina sane da ma tubuduna, abin da kuke bayyanawa zuwa gare ni na da'a na biyayya, wa ma kuntum, kuma ni ne mafi sanin abin da kuka kasance taktumuna, kuke kokkoyewa ko gunaguni kuka yi kuya ko kuna tsegumi, ai na ji ku. Kenan ai kaga maganganun da za su faɗa wa Allah, yaya za ka sa wannan? Kila kafin su zo me suka faɗa, kuma bayan sun bar gunsa me suka faɗa? Allah ya ce da abin da kuka bayyana da abin da kuka koyi kaf, Allah ya ce na san shi. Mala'iku sai ya ce
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ya ce Shikenan yanzu dai Adamu ya samu fifiko akan mala'iku, ‘yan uwa musulmi, wato ta hanyar ilimi. Wa idh, lokacin da kulna muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, bayan an gama wannan tahaddi, mala'iku dai sun sallama wa Allah, ba su san wannan abu ba. Adamu ya zo ya san abin ya faɗa musu. Allah ya ce to sai muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu li adama, ku zo ku sujuda ga Annabi Adamu. Maza ku zo ku girmama shi, ya fi ku ilimi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasajadu, sai suka yi wa Annabi Adamu sujada, illa iblisa, istisna'un munqati'un, an fidda shi daga cikin mala'iku. Wato sai dai iblisa a bashi sai yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana, sai ya kasance minal kafirina, daga cikin kafirin duniya. Har ma ana ce ba a taba kafir, shi ne kafirin farko a duniya, domin a lokacin daga shi sai mala'iku, Allah bai faɗi wata halitta gabansu ba. Kenan kalmar a kafirce shaitan ya fara, shine farkon kafiri a duniya tsakaninsa da ubangijinsa. Malam shaitan dai sai ya ƙi, wastakbara wa kana, sai ya kasance minal kafiri, daga cikin kafirai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna, sai muka ce bayan wannan abu ya gudana, ya Adamu, ya kai Adamu, uskun, ka zauna, fil amrin kenan mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wato akwai anta a gaban nu'ara daureriyan nan, sai ya sake cewa anta ta'kidun li anta awwal, wato takidi ne wannan. Ya sake cewa kai wa zawjuka, da matarka, ku zauna aljannata, a cikin gidan wannan aljanna. Wa kula, da kai da matarka ku ci min ha, daga wannan aljanna, ragadan, abu mai yalwa, haitu shi ituma, duka inda ku so kuma a lokacin da kuke so, babu mai hana ku. Ga aljannan nan an gittaya muku ita, babu ni'imar da babu ita. Annabi Adamu, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wala tabha. Ga aljanna nan, ba za ka yi tsaraici ba, ba za ka yi kishi ba, ba za ka ji yunwa ba a cikinta, in ji Allah. Rana ba za ta buge ka ba, in ji Allah tabaraka. Allah ya shirya masa wurin zama. Ya ce wala ta ƙaraba hadhihi shajarata, amma da kai da matarka ga itaciya nan guda ɗaya, kar ku kusance ta, kar ku ci ta. Idan kuka kusance ta, da kai da matarka kuka ci wannan itaciya, fatakuna, za ku kasance min zalimi, da daga cikin azzalimai waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Annabi Adam, kaji farkon doka a duniya. Eh, komai su ci, amma banda wannan itaciya. Kaji jarabta, kaji tarko na ɗan adam. Yace mana
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Imana.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ya. Malam, duk abin da ke cikin aljanna an yasare masa ya ci, kuma lokacin da yake so, kuma ga abin yalwa baya karewa a cikin wannan aljanna. Amma aka kafa masa itaciya guda ɗaya, aka ce ai kaga wannan ne jarabta ne. Yan uwa musulmi, yanzu za a gwada kuma a gani. Allah ya ce fa adallahuma shaytan, sai shaytan ya zamar da su an ha daga wannan aljanna, ya bi duk abin da zai bi, fa akhrajahuma, ya kudda Annabi Adamu da matarsa, mimma kana, daga cikin abin da su biyu suka kasance, fihi, a cikin sa, minan ni'ami, na nimomin nan. Malam, kaji abin da shaytan ya musu. Sai ku suka ci wannan itaciya. Fadallahuma bi gururi, falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shedan ya zo da ruɗi, ya zo ya ruɗe su, ya gwada musu wannan itaciya. Yace wa qasamahuma, sai rintse musu, ya ce inni lakuma da minan nasu. Shedan ya zo ya ce musu wannan shajaratul kuldi wa mulkin la yabla, wannan itaciyar da aka ce ku ci, kar ku ci, itaciyar mulki ne, ai itaciyar dawama ne, shajaratul kuldi. Da kun ci ba za ku mutu ba, ba za ku wani ciwo, haka za ku zauna har abada. Wa mulki kuma itaciya ce in ka ci mulki ya tabbata, mulkin la yabla, mulkin ba zai kare har abada, haka za ku zauna. To dan adam ko ka sani a wannan abubuwa da aka kawo ne, wanne ne dan adam baya so? Malam, shaytan ya zo shikenan, fa azallahu ma ya zamar da su da irin wannan daga wannan cikin gidan aljannan, cikin neman da suke. Allah ya ce to kullu bayan sun ci sai muka ce ihbitu, to ku zo ku fita. Malam, kaji Allah ya kore su. Ya kora aka musu, ya kora ne. Allah ya kore su, ku zo ku fita, inda aljannan dama ta Allah ce. Na ce kar ku yi, shedan ya to ku zo ku fita. An ce su bi ne lamirin aka faro ko kula kaza kaza kaza, yanzu gashi an kawo jami'i. Malamai, kar ka tambaye ni aya, suka ce akwai Annabi Adamu, akwai matarsa, akwai shedan, akwai dawisu, akwai macijiya. Akwai macijiya wa haka aka fito da su daga ciki. Dawisu. Kar ku tambaye ni aya, inji Allah. Allah ya ce wa qulna, sai muka ce ihbitu, ku fita ku bar wannan aljanna, ku tafi, ba'dukum li ba'din adu, shashin ku da shashi abokan gaba. Shedan yana gaba da mutane, mutane na gaba da shedan. To idan akwai macijiyar ba dai mutane na santa ne, ita ma ba tana kisan mutane ba? To balle ƴaƴan Adamu da ƴaƴan Adamu shashi makiya shashi ne.
Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakum fil ardi mustaqarrun, amma ga ƙasa mun shimfiɗa, kuna da matabbaci, kuna da inda za ku zauna, ku yi gidaje, ku yi noma. Yanzu kan fa sai an yi noma a ci. Eh, kware da gaske, magana aljanna kuma ta kaɗe ai. Yanzu sai an yi faskare, sai an yi shuka, sai an san, sai hankali ya tashi a samu abin da za a ci yanzu.
Gaskiya ne.
Daga kakan Annabi Adamu alaihi salam. Amma ga ƙasa Allah ce na ba ku ita, ku je ku yi ta harkan ku na wannan, wa mata'un, ku yi ta amfani ilahini, ai ilahini ajal, kaza ai ajal, zuwa ƙarshen ajalin ku ya ƙare. Sai ya ce
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Adamu dai malam ya fada wannan tarko. Wa asa Adamu rabbahu, Annabi Adamu ya saba wa ubangijinsa, amma fa ya ji jiki. Shine fagawa. Yayi gaba. Ya to kai da kake ciki ni'ima malam. Ku ji ni'iman da Allah ya ƙirga ba. Inna laka alla taju'a fiha wa la tara wa annaka la tazmu fiha wa la tadha. Baka da damuwar komi. Malam na kun fa yakunu. Yanzu aka ce zaka buga kai gabar kai yamma kai arewa ka nemo abin da zaka ci. Allah ce Annabi Adamu ya ji jiki malam. Sai ya nemi abin da zai ci. Rigan tufan aljannan dama yana suna sa ganyen da shi da matar fa badallahu ma sauqatu ma. Sai ga Annabi Adamu tsirara, matarsa tsirara. Allah ce ganyen itacen aljannan suka yi ta yaguwa suna rufe al'auransu. Malam ina ƙarshe da ganye suka fito, da ganye aka kore su. Wannan arna na kan dutse da kuke gani, Adamu ne ya fito da su daga aljanna. Ya kware da gaske. Malam sai daura ganye. To yanzu ya zo ya nemi sutura ma malam aka tashi hankali. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Adamu da ya ji jiki yayi nan yayi nan, Allah ya ce to farko abin da za a musu, qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum warishan wa libasu taqwa zalika khairu zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkaruna. Yanzu bari a muku ruwan tufa. Ai aka yi musu auduga, aka yi musu komai, Allah ya halitto musu shi yanda za su yi dabara su yi auduga, su yi noma, su ɗinka tufafi. In ji Allah ta ba tufan aka fara yi. Abinci kan ko kwari ne ya ci, ai ba zai bari ya mutu ba. Ya ci ganye, ya ci kwari kafin a mamura a samu abin da za a ci. Allah ya yi musu sutura, suka samu yadda daman da za su rufe jikinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Anan filin duniya akai wannan, yan uwa musulmi. To haka Annabi Adamu ya wahala. To bayan ya wahalan ne, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati, sai Annabi Adamu ya gamu da wasu kalmomi daga ubangijinsa. Nan ma tausayin Allah ne. Wannan kalmomi su ne rabbana zalam qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, mun tuba, mun ci wannan ganye, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu da kanmu. Dama ya ce fatakuna haka kwata auku. Adamu ya ce mun zalunci kanmu kanmu, babu shakka Allah mun zalunci kanmu da kanmu. Ya ce wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji tausayin mu ka yafe mana ba, ya ce menene? Lanakunanna minal, za mu kasance daga cikin waɗanda suka yi hasarar duniya da lahira ya Allah. To daga nan ne fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Fataba alaihi wahada. A suratul Taha ya karɓi tubansa kuma ya dora shi akan shiriya, ya ce to nan zaka bi. Annabi Adamu da ya samu aka karɓi tuba aka dora, bai sake kaucewa ba har ya koma ga Allah.
Gaskiya ne.
Daga nan ya miƙe. Eh, kware a karon ba daɗi ai. Bai sake wani abu kuma na Allah kuma. Daga nan ya kama bin dokan Allah. To ashe abin da aka yi wa Annabi Adamu nan alaihi salamu akwai karantarwa, akwai wa'azi, akwai baiwa, akwai rahama da jikokinsa. Wato kalmomin tuban nan da aka ba to shine ya kwaci ƴaƴan Adamu da sai su koma wuta. Sai kun ga akwai karantarwa a ciki na ƴaƴansa da za su zo kuma yanzu an buɗe ƙofar tuba. Kar ku yi laifi, wanda duk yayi laifi ya san ya laifi ya tuba ya bari, ya koma ga Allah ya ce rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ai ta addu'a da wannan a tuban ba Allah, sai Allah ya yafe kamar yadda ya yafe wa Annabi Adamu alaihi salam. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Innahu lalle shi Allah huwa tawwab, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu mai jinƙayin bayi in kiyama ta yi.
Sai ya ce mana,
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Eh mana.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Tuba dai an karɓi tubansa, kora kuma ba a fasa ba. Kulla Allah yana da ni, sai muka ce kuma ibidu, ku dai fita min ha daga ita wannan aljanna, domin mai wanda ya saba bai zama cikin aljanna. Jami'an, baki ɗayan ku. Fa in ma yati yannakum minni hudan, ai hina yati yannakum minni hudan, lamma yati yannakum minni hudan, lokacin da shari'a ta zo muku daga gare ni, inji Allah yake faɗa wa Annabi Adamu da ƴaƴansa da za su zo daga nan har ƙarshen haihuwa. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ar nan tawa, addini na da tsara, to fala khawfun alaihim, wa'annan babu tsoro a kansu inda suka fiskanta. Wannan gida da aka taɓa hudda babansu za su koma shi. Wala hum yahzanuna, idan sun bi haka ba za su yi bakin ciki kaf ba taraku wa ra'ahum fi duniya, abinda suka baro ko sun mallaki duniya. Idan ka mallaki duniya ka koma lahira aka baka aljanna, sai ka manta da duniya. Zaka ba za ku yi bakin ciki ba ga abinda za a saka muku, duk abinda kuka mallaka kuka bari, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan kariyar da Annabi Adamu suka kwashe da Allah, dan uwa musulmi, wannan shiriya idan ta zo har yana ce ya bani Adama in ma ya ce yanna rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati ko faman ittaqa ko wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Idan manzanni na suka riƙa zuwa muku, suka riƙa zuwa muku, to duk waɗanda suka bi suka gyara aiki suka bi waɗannan manzanni da littattafai, inji Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ashe kenan addini Allah ya kawo shi tun daga zamanin Annabi Adamu. Annabi Adamu, Qur'ani ya ba mu labari yana da ƴaƴa guda biyu. Tun daga nan shari'ar ta zo suka fara addini. Muna jin ana cewa ɗayan Adamu wani ya kashe wani akan sun yi addini ko idh qarraba qurbana fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Lokacin da suka yi ibada su biyu, aka karɓi na ɗaya, Allah ya karɓi ibadan ɗaya, bai karɓa daga ɗayan ba. Daga nan ya ce to zai kashe shi. Kun ji inda hasada ta taso da bakin ciki kuma. Yace a ba kashe ni za ka yi ba, Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan addinin mai tsoron Allah. Kai ma ka ji tsoron Allah, Allah ya karɓi naka. Mutumin nan dai bai fasa ba sai da ya kashe shi. Yan kwa musulmi, kun ji yadda aka fara. Ashe kenan kaga sun fara sun yi addini, sun fara hudda zakatin daga tun lokacin ba mai cinta. Eh, ƙwarai kuwa, ai shine addini wanda ta'kuluhun nar. Eh, lokacin an cire zakar ba mutanen da za a baiwa, sai aka kaita wuta ta ci na ɗaya ba ta ci na ɗaya ba. Idan suka fitar, in suka kai aka samu wuta ta cinye, to an karɓi zakar. Wanda aka samu nasa ba a kau da shi ba, ba a karɓi zakar ba. Malam, kun ji zakka daga inda ta faro, ɗan uwa musulmi. Kun ji addinin mu inda ya faro. To sai Allah ya ce mana,
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wannan addini da aka faro tun daga zamanin annabi shine Yahudawa da suka zo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi da Alqur'ani, suka ce inna Allaha ahida ilaina an la nu'mina li rasulin hatta yati ana bi qurbanin ta'kuluhu nar. Kaji abin da Yahuda suka ce, a ba za su bi Annabi Muhammadu ba, su sun yi alkawari da Allah duk manzon da ya zo musu ba za su yi imani da shi ba sai ya zo musu da wani addini wanda wuta take ci. Allah ce kul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum falima qataltum. Ai kafin annabin ai an taba zuwa da addini wanda wutar take ci, abinda kuka faɗa don me kuka kashe annabawa? Ashe kaga Yahudawa ba sa son annabi ne sallallahu alaihi wasallam tun farkon al'amari. To Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta da annabi sallallahu alaihi wasallama, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyi namu na alqur'ani wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ulaika ashabun nar, waɗanda sunan ƴan wuta in kiyama ta ɗaya, hum fiha khaliduna, kuma an kaddara musu dawama har abada ba za su fita ba. Yace mana,
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ya koma kan bani Isra'ila, ya ce, ya bani Isra'ila, ya aulada Yaquba, ya ku ƴaƴan annabi Yaqubu, uzkuru, ku tuna ni'imati, ni'imata ni Allah, allati an amtu alaikum, wanda na ni'imta ta akan ku. Ai Allah ya musu ni'ima malam. Idh ja'ala fikum anbiya'a waja'alakum mulukan wa atakum ma la yu'ti ahadan min al'alamin. Tuna lokacin da na sanya muku sarakuna, ba a taba sarakuna irin na bani Isra'ila ba. Don Annabi Dawuda da Annabi Sulaimanu cikin su, kai ka san ba taba sarakuna irin wannan. Inji Allah, kuma na ba ku annabawa, wato abin da ba a taba ba wasu kabilu annabawa irin naku mai yawa ba. Kai a taƙaice dai wa atakum, Allah ya ba ku malami uti ahadan min alalamin, abin da bai ba kowa a duniya ba. Don Allah ya yi bani Isra'ila har yanzu kuwa, ɗan uwa musulmi, to da wannan irin ni'imomi da ya musu, sannan kuma ga manna da salwa duk an saukar musu, ɗan uwa musulmi, ga an saukar musu da girgije yana biye da su a lokacin tihu. Yace allati aqamtu alaikum, wa ni'imun taku, wa aufu bi ahadi, ku cika mini alƙawarina da muka yi da ku. In Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da littafinsa, to za ku bi shi, za ku bi wannan littafi. Idan kun cika mini alƙawarina, ufi bi ahadikum, ni kuma zan cika muku alƙawarinku, ai bi idkhalikumul jannata, shine na shigar da ku aljanna. Wa iyaya, kuma ni kadai, farhabuni, za ku ji tsoro na, ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku bi littafin da ya zo da su bani Isra'ila. Yace
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Yace mana. Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wa aminu, bani Isra'ila, ku yi imani bima anzaltu, da abin nan da na saukar, shine alqur'ani, musaddiqan limama akum, mai dacewa, mai gaskata, mai goyon bayan limama akum, abin da yake tare da ku, min at-taurati wal injili waz zaburi. Wala takunu, kar ku kasance ku bani Isra'ila, awwala, ku ne farkon kafirin bihi, ay kafirin bil qur'ani, ku zama ku ne farkon masu kafircewa alqur'ani nan nawa bani Isra'ila, bayan mun kulla alƙawari. Wala tashtaru, kar ku yadda ku canzar da bi ayati, ayoyina, tamanan, dan abun duniya, kalilan, dan kaɗan, ya sa ku jirkita sunan Annabi Muhammadu, ya sa ku kibin Annabi Muhammadu, ya sa ku shafe siffan Annabi Muhammadu a cikin Attaura da Injila. Wa iyaya, ni kadai, fattakuni, za ku kiyaye ni akan wannan mas'ala, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa, duk dai yana masu taugaciya ne. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku shuɗanya ƙarerayi da gaskiya, kar ku shuɗanya gaskiya da ƙarerayi bani Isra'ila. Littafin nan gaskiya ne, abin da yake faɗa gaskiya, kar ku ɗauko ƙarerayi ku zo ku dagula wannan al'amari, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa takatumul haqqa, ku zo ku koye gaskiyan, duk abin da aka faɗa na siffan annabi, na alqur'ani, na zai zo ba kafin duniya ta tsaya, duk ku zo ku shafe shi, ku koye. Wa antum ta'lamuna zalika, alhali kuna sane da haka. Bani Isra'ila, kar ku yaka. Yace mana
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallolin nan, as-salawatul kamsi al-mafrudati yawmiyan, salloli guda biyar ɗin da aka farlanta a rana, bani Isra'ila, kar ku yi da kuwar godiya. Wa atu zakata, ku ba da zakka, zakku bi amwalikum, ku yi zakka da dukiyanku. Warka'u, ku je ku yi sallah, ma'ar raki'ina, tare da masu sallah, ai sallan jam'i bani Isra'ila. Malam, kun ji tun bani Isra'ila. Yace mana
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Yace mana
أفلا تعقلون.
Ata'muruna nasa, kwa riga umurtan mutane mabiyanku wanda kuke gani kaman ba su da wayo, bilbirri, da aikata alheri, kaf inda aikin alheri yake da da'a na Allah da komi, watan sauna an fusa kun, kuna manta kawunan ku, sai ku ki. Bala an samu saɓani, an samu kuskure.
Wa antum gashi kuma tataluna alkitaba, kuna karanta littafin at-taura da injila da zabura, duk abin da ake so a yi wa annabi Muhammadu littattafan ku sun zo da shi. Yaya ba ku yi? Afala taqilun, ba za ku hankalta ba ku gane abin da Allah yake gaya muku bani Isra'ila? Yace mana
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
imana Wasta'inu ya bani Isra'ila, bani Isra'ila ku nemi taimako bisabri da yin haƙuri ala ta'atillahi ala a'da'i fara'idillahi, akan ba da farillan Allah, salloli, zakka da aka faɗa muku, da azumi da duk abin da aka ɗora muku, lalle ku yi haƙuri ku nemi taimako wajen Allah don isar da su. Wassalati, ku tsare sallar nan da kyau, wannan salloli da aka faɗa muku, wa innaha, domin ita sallah da kuke ganin ta, la kabiratun ay la thaqilatun, abace mai nauyi, mai nauyin yi. Zaka ga yanzu mutane sun shiga kasalanta, wani bai son ya tashi yayi, wani ma yana ji sai an kama can an jima ya tashi, wani ma azhar din da al'asar din naka da magariba da isha'in ba zai yi ba sai ya gama hargagin duniyarsa. Eh kware kuwa, an kama masa yayi wanka ya ce to bari ya rama sallah. Zaka ga dal, zaka yi biyu babu ba ko ɗaya da zaka samu. Allah yana jiranka liduluki shamsi, daga karkatar rana Allah ya zo ofis. Misali nake muku, ba wai Allah ofis ne da shi ba. Eh, daga karkatar rana, aqimi salata liduluki shamsi, to daga karkatar rana ya zo ofis yana jiran masu sallah. Amma sai sallar isha'i zaka zo masa? A wala da gangan ne, da gangan ne. Don haka ku tsare sallolin nan bani Isra'ila bi auqatiha, da lokacin da aka yanka. Karkaye duk abin da kake na duniya, bar shi, zo kai sallah ka koma. Abin da kake yin nan ba zai sallah ba za ta wuce, kuma idan ta wuce ta wuce, wannan sallan ba za ta dawo ba, ta tafi kenan, wata ce ke tafi, kayi asara. ‘Yan uwa musulmi, bani Isra'ila da mu sai mun kula da sallah. Allah yake musu togaciya akan wannan sallah, inji Allah. Mai nauyi ce illa alal khashi'ina, sai masu tsoron Allah ne kawai ba sa jin nauyinta. Su da lokaci yayi ma da za su watsar da duk abin da yake hannu, su zo su ba da sallah su koma harkar su. Mai tsoron Allah haka yake, inji Allah. Yace mana
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su wane ne masu tsoron Allah? Ga fassarar su daga Allah. Alladina su ne waɗanda yazunnuna ai yatayaqqanuna, suna sakankancewa, sun yadda har a cikin zuciyansu, annahum lalle su mulaqu rabbihim, masu gamuwa da ubangijinsu ne yawmal qiyamah, da ranar kiyama. Don haka ba sa wasa. Wa annahum, kuma sun tabbatar, ilaihi, in an tada su ranar kiyama zuwa ga Allah, raji'una, za a mai da su. Don haka ba sa wasa da sallan nan. Yace
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Yace ya bani Isra'ila, yana dai nana ta musu, udhkuru, ku tuna, ni'imati, ni'imata ni Allah, allati an amtu alaikum, wanda na ni'imta ta akan ku, wa annini Allah faddaltukum, na zo na fifita ku, alal alamin, akan duniya. Allah ya fifita bani Isra'ila akan duk abin da kaga ake motsi da shi bani Isra'ila ne. Eh, ƙwarai da gaske, duk da maluma sun ce wa ala zamani alami zamanihi, wa an fifita su akan mutanen lokacin su. To yanzu akwai wanda yake jirgin sama ne yana hansar wannan sai an kawo ta, ya da bar mu da makanikanci mu gyara ta in ta ɓaci. Dan wa haka ne ko ba haka ba? Duk abin da ka gani a duniyar nan bani Isra'ila ne. Har yanzu fifikon yana nan, Allah ya ba su wannan baiwa. Wa atainahum bayyinatin min al-amri, al'amari bayyanannu na rayuwar duniya Allah ya ce mun ba bani Isra'ila. Don haka ya fifita su akan duniya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce musu
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ya ce mana Allah ya ce musu wattaku, ku ji tsoron, yauman ai azaba yaumi, azaban wani yini, An shafe abin da maf'ulun bihi, wato malafin din shi ya zauna a matsayinsa. Sai aka ce wattaqu yawman, su ji tsoron ranar. Yau ai ranar akwai abin da ake tsoro a cikinta, shine azaban cikinta, in ji Allah. Sai Allah ya tunatar da su wannan ranar, ranar takenta kenan ga mutanen Bani Isra'ila da mutanen duniya gaba ɗaya. To sai Allah yake ce to su ji tsoron wannan rana. Duk abin da aka yi alkawari da su akan Annabi Muhammadu a cikin littattafin su tabbatar da shi, su bi Annabi Muhammadu, su bi littafin da ya zo da shi, su ji tsoron wannan ranar, lalle su yi aiwatar da wannan abu wanda wannan ranar Allah ke ba su labarinta. La tajzi nafsun an nafsi shay'a, wata rai ba ta iya karewa wata rai komi na azabar Allah, in ji Allah. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ba a karɓan ceto daga gare ta. Rai ba a hana ta shirya ceto, mala'iku da annabawa da salihai da waliyai ma za su yi gangan ko su taru su cece shi. Allah ya ce to ba za a karɓa ba.
Gaskiya ne.
Kwarai karɓa ne ba za a yi ba, amma shiri a daga nan za ka iya shirya kayanka. Kwarai ka kaddara cewa da kaje ma za a karɓe ka, sai ka je ne ka ga ba mai karɓan ka. Lokaci ya kure ƙwarai da gaske. Don har su zo suna cewa ya Allah fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, Allah za mu samu ceto, masu ceto ku su cece mu. Inda da akwai su me za su tambayi Allah? Ai sun shirya daga nan duniya, illa sun je sun samu abin da suka shirya kurun ba shi za a yi a lahira ba. To Allah ke ce Bani Isra'ila su ji tsoron wannan gini, in ji Allah. Bayan ba za a karɓi ceto daga rai ba, wala yukhadhu minha adalun, ba za a karɓi fansa ba kuma daga gare ta. Ba ɗauki kuɗin beli a jiya wa Allah da shi, Allah ce shi baya yin wannan. Ya ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Amma Allah ya ce ko da an cika menene?
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار لا يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا.
Eh? La yuqbalu min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wa lam yutadabi. Da ɗaya zai cika daga ƙasan da muke takawa zinari, zahaban, Allah ya ce to taɓo gajimare kuma cikin duniya fa gaba ɗaya, kudu da arewa, gabar da yamma, daga ƙasa har sama suna tokaran gajimare duk zinari. Malam, kuɗin sun yi yawa. Allah ya ce to ko da mutum ya zo ba za a karɓa ba, wala rifta dabi, ko da sun ba Allah wannan akan a saki mutane ba za a saka ba. Kaga inda Allah ya bambanci kenan. Don haka amma idan kun yi aiki mai kyau, an tsare dokokin Allah, an bi iyaye, an zauna lafiya, an yi ibadar da Allah ya sa, ana zuwa ba ma tashin hankali. Mala'iku ne maza a sa su tarbe ku. Kafin ku je Allah ya shirya muku nuzulan, wurin liyafan ku. Iyaka Allah ya ce mala'iku ku tarbo su ga wurin liyafan su can. In ji Allah tabaraka, babu wannan matsala. Amin, albarka alqur'ani. Ka a taƙaice dai Allah ya ce bari ya yanke mana magana, duk wanda aka kama su a lahira wala hum yusaruna, ba su kasance wanda za a taimaka musu ba. Taimako an bar shi a nan duniya. Lokaci ya ko? Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ne da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Yan uwa musulmi dai, ga dai silin, roba silin, Allah ya tabbatar da shi an yi, kuma abin yayi kyau. Allah Ubangiji ya gyara mana gidajenmu a lahira kamar yadda kuke gyara wannan wuri, albarka alqur'ani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu abin da ya rage mana fankoki guda huɗu, sai koyaye da za a sa a ciki na wuta. Masu lissafin sun lissafa sun ce ana neman 46,000 shine zai wannan fankoki guda huɗu da koyayen lantarki da za a sa. To Allah kai mana su, Allah kai mana su. Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah albarkaci dukiya, Allah ya buɗi gabar da yamma, kudu da arewa. Yan kasuwa mu Allah Ubangiji ya buɗa musu, wanda ba su da jari Allah ka ba su, wanda nasu jari yake kaɗan Allah Ubangiji ka ƙaro shi, wanda nasu yake da yawa Allah ka ƙara albarka a ciki. Allah ka samu gama lafiya, Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasashen makotan mu lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.